Diwanin nan mai suna Nuzhatul Asma'i wal Afkar fi Madihi al-Amin wa Ma'anil Mukhtar.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku.
Za mu ci gaba da karatu a cikin diwani na farko, Taysirul Wusuli ila Hadratir Rasul sallallahu alaihi wa sallama.
Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Wato za mu tashi harfin lami. Wannan harafi yana da baiti ɗaiɗai guda 17. Asirin da harafin yake ɗauke da shi shine al-luɗufu wal hibzu. Wanda yake neman luɗufi, yake neman kiyayewa, ya lazumci karanta Da'aniya min Salma. Wanda ya rubuta wannan harafi kafa 33 a takarda ranar Alhamis ya yi laya da shi, to Allah zai kiyaye shi dukkan abin ki, kuma Allah zai kiyaye daga dukkan tsanani, zai amintar da shi daga duk wani abin tsoro. Allahumma inni as'aluka ya lamu ya latifu ya hafizu bima awda'tahu harful lami min al-asrar al-makhzunah wal anwar al-maknuna an taltafa li ajsamina wa qulubina wa qawadirina wa halina wa ma'alina wa ahlina wa zurriyatina wa muhibbina wa ashabina wa ansarina wa muridina wa talamizatina لطفا خاصا عاما شاملا أبدا سرمدا إلى يوم الدين إلى مستقرنا في على إليين مع المقربين آمين يا رب العالمين. يوا wannan harafi Maulana Shi Ibrahim Allah ya ƙara mar yadda
آمين رضي الله تعالى
ya ambaci sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
عليه وسلم
ɗaiɗai har guda 12 a ciki, sunaye guda 12 ya ambace shi far'an mu'assalan khaira mursalin
صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله عليه وسلم
khairul khalqi mursalan al-mustafa al-badri al-mustafa al-badru abdan mufaddalan daha Ahmadin sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan shehu ya yi amfani da sunayen soyayya guda ɗaya, alhizzatu. Alhizzatu, ma'anan hizzatu shine wato annishadu wal irtiyahu, shine ma'anan alhizzatu, jin daɗi da farin ciki da ke sa jiki ya raurawa ya kaɗu. Duk farin ciki da jin daɗi wanda zai sa har jikinka ya kaɗu, to shi ake kira alhizzatu. To sunan soyayyar da take cikin harafin da ainihin sallaki. Sannan shi Ibrahim radiyallahu anhu sunansa ƙwaya ɗaya ne a harafin, shine muqarraban. Muqarraban sunansa kenan, muqarraban sunansa kenan. Allah ya kara mar yadda.
آمين.
Ya nemi abubuwa kusan guda bakwai a ciki daga Allah. Ya nemi neman kusanci zuwa halar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba shi kadai ba har da sahabbansa da masoyansa da duk wani wanda ya rataye da shi ta hanyar soyayya. Sannan ya nemi Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya zama shine limamin masallacin tsoron Allah. Kuma ya ce bayan shi abin ya bi 'ya'yansa, ya bi jikokinsa, ya bi almajiransa, ya bi masoyansa, khalifofinsa, a yi ta haihuwar muttaqina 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 muttaqina, haka za a yi ta yi. Sannan Shehu radiyallahu ya nema Allah tabaraka ta'ala ya tausasa zuciyoyin masu tsaurin kai a cikin mabiyansa, waɗanda za a ce musu Allah ya ce su ƙiji, Annabi ya ce su ƙiji, Shehu Tijjani ya ce su ƙiji, Shehu Ibrahim shi ma ya ce su ƙiji. Ya ce Allah wannan zuciya tausasa ta, tunda suna son mu ba za mu kore su ba, ma ana bi ɗaribin mu'minina. Allah tausasa zuciyar ka sa hasken imani ya shiga. Sannan Ya nema daga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa ko kuma ya ƙara wa mabiyansa ƙarfin yaƙini. Duk wani mai bin sawunsa to Allah ya ƙara mar ƙarfin yaƙini. Idan yana makamu ilmul yaƙini ne, a kai shi ainul yaƙini. Idan yana ainul yaƙini ne, a kai shi wurin haqqul yaƙini. Sannan ya nema daga Allah Tabaraka wa ta'ala duk wani talaka a cikin mabiyansa a wadata shi, wanda yake da talaucin dukiya to a wadata shi, a bashi dukiya. Wanda yake da talauci na ilimi a wadata shi ya sami ilimi. Wato wanda yake da talauci na rashin abinci ko talaucin jahilci ko talaucin hijabi ko talaucin wato kunci, to Allah ya wadata su baki ɗaya. Sannan ya nema daga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da dukkan muminai da mabiyansa da waɗanda ba sa binsa daga dukkan ibtila'i. Sannan ya nema daga Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙa yi wa almajiransa promotion daga makami zuwa makami, daga makami zuwa makami, amma da kafafuwan godiya, da kafafuwan godiya. Wannan shine abin da ya nema. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله على النبي
Tsiran Allah ya tabbata a bisa annabi wanda yake mai girma.
حرف التالي.
Kaji ko ya ce harfin dali, harfin dali a kira'an Warshi kenan ko? A kuma kira'an Hafsu harfin lami. Yawwa.
دعانية
Ya ce kai ku raba ni
من سلمى
daga ambatan matan nan mai suna Salma da kuma matan nan mai suna Laila.
وليلى وقللا
Kai mabiyana, kuma ku karanta wa kawunanku yawan tunanin
تذكر ربات الجزائر
mata ma'abota gashi abin zubewa a gadon baya.
مهتلا
Ku rabu da tunaninsu. Wato Larabawa sun daɗe suna yi wa mata waƙa. Mata sun kashe mazajen Larabawa da dama zamanin jahiliya, har ta kai kowane namiji a wannan lokaci ana danganta shi da sunan masoyiyarsa. Waɗannan mata sun haukatar da waɗannan Larabawa. Akwai wani ana kiransa Majnunun Lubna, akwai Majnunu Maila, akwai Majnunu Hindu, akwai Majnunu Da'adu, akwai Majnunu Sulaima, akwai Majnunu Zainab, akwai Majnunu Fadima, akwai Majnunu Maryam, akwai Majnunu Asma'u, akwai Majnunu Salma, akwai Majnunu Tandani, akwai Majnunu Su'uda, akwai Majnunu Arwa, akwai Majnunu Laila. Eh, ƙwarai kuwa, akwai Majnunu Fartana. Kamar a ce majizubai cikin Allah, waɗannan majizubai cikin mata. Eh, ƙwarai kuwa, kuma in ka matsa ma za a samu majizubai cikin kuɗi. Eh, kaga ko ina akwai majizubai yayi. In baka yi jazaba a cikin Allah ba, za ka yi jazaba a cikin dala. Allah malam. To shine wato waɗannan Larabawa da suka shagaltu da wannan, har ta kai an samu wato kudubai a cikinsu, kuduban soyayya, amma soyayya ta mata, har ta kai suna samun kashafi, suna gida suna hango masoyansu. Wani kuwa mana soyayya kenan, ka gani ho? To amma Majnunu Laila shine babba duka, Majnunu Laila shine babba duka. Shi yasa masoyin Laila baya ganin Laila, masoyin Lubna baya ganin Noma, sannan masoyin Salma bai ganin Sulaima, masoyin Hindu bai ganin Da'adu, masoyin lahira baya ganin duniya. Shi ko masoyin annabi ba Hashimin dangi ya sunce daga ƙaunar waɗannan baki ɗinsu. Shi ne Barhama Abdullahi. Allah ya ƙara mar yadda. Za ka je yana faɗa, yana cewa salautu anil bidil hisani mata ara jamalaka. Salautu, na sunce, na tubu, anil bidil hisani, daga ƙaunar fararen kyawawan 'yan mata, da yaushe? Mata ara jamalaka, tun daga lokacin da na ga kyawunka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan yana cewa iza darabu min zikri Salma wa Fartana fali fi madihil Hashimi uburu. Idan waɗansu mutane suna fita hayyaci, suna jin daɗi in an ambaci sunan Salma ko Fartana, to ni ina samun annashuwa da walwala lokacin da aka ambaci sunan Annabi Bahashimin dangi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa mahamin fu'adi hubba Laila wa tandami widadul Imam al-Hashimi mufakhami. Wai widadul Imam al-Hashimi, soyayyar Annabi limami Bahashimin dangi, al-mufakhami, wanda yake abin girmamawa, maha ya shafe hubba Laila, soyayyar matan nan mai suna Laila, wa tandami, da matan nan mai suna Tandami, an fu'adi, daga barin zuciyata. Amma shi fa ba mata yake magana ba, duniya da lahira yake magana, ko ka ce kurbaniya da gausiya. Wai soyayyar Annabi ta shafa ƙaunar kurbaniya da ƙaunar gausiya a zuciyata. San Annabi ya shafe ƙaunar duniya da lahira a zuciyata, shi nake nema. Saboda haka na gaya mabiya na ma, walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuld kullu mubassari. Akwai inda yake cewa wa inni unasta dahra su'uda kaza arwa li hubbi habibin ma tazakkartuhu arwa. Yace ni ɗin nan an mantar da ni tuntuni ƙaunar matan nan mai suna Su'uda da matan nan mai suna Arwa, ko kuma ka ce ƙaunar duniya da kuma lahira, ƙaunar makamin nan mai suna Qurbaniya da ƙaunar makamin nan mai suna Gausiya. Dan me? Li hubbi habibin, domin soyayyar masoyin da mata zakartuhu duk lokacin da na tuna shi, arwa, sai in ji na koshi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yana cewa da aniya min tazkari Salma wa tandami fa inna jamalul Hashimi mutaraddami. Kai ka raba ni da ambatan matan nan mai suna Salma da Laila, raba ni da ambatan labarin duniya da lahira, raba ni da ambatan labarin qurbaniya da gausiya, fa inna jamalul Hashimi, domin kyawun Annabi ba Hashimin dangi, mutaraddami, ya kulle dukkan ƙofofin zuciyata. Sannan wani wuri yana cewa ma dallada hal Hashimi wa ma gawa fasurata wan najmi tilwan wa tafahami tara al Mustafa zahran wa batnan wa tazfaran بسر من أسرار الإله مكتمي ترى ما همان النوم بالشوق منشدا ألا إن صباحا أيها الرب واسلمي ترى منظرا هام الفؤاد بحبه فيسليك عن ليلى وميلى وتندمي وهند وداد أو سليما وزينب وفاطمة أو سلمى أو أسماء ومريم وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وهذا كملك لا يباع بدرهم.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To shine wai yake gaya mana, ya ce me da'aniya, ya ce kai ku raba ni mana daga ambatan labarin duniya da labarin lahira, kuma ku karanta wa kawunan ku yawan tunani wato ma'abota zanko,
دعانا من سلمى وليلى وقللا تذكر وفات الغدائر مهجلا
abin kitsewa ko abin jerawa. An gane ko? Ka raba kanka da ambatan labarin duniya da labarin lahira, ka nufi Annabi kawai.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka raba kanka da labarin mukamin qurbaniya ko gausiya, ka nufi Annabi kawai. Ka raba kanka daga labarin mata, matan nan mai suna Salma da Laila, ma'abota gashi. Algada'iri wato gashi ne. Wato shi wannan Majnunu Laila ɗin nan duk cikin mahaukata wanda suka yi fana'i a mata ba taɓa yin irinsa ba. Ya kamata ma masoya mata su riƙa maulidin shi. Eh, wallahi malam, wallahi malam, su riƙa yin maulidin shi domin babba ne. Ah, babba ne sosai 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 sosai, ya kai inda ya kai. Shi Majnunu Laila ya fi Majnunu Salma hauka, domin shi sai da san Laila ya fidda shi ya zuwa hankalinsa, ya shiga cikin waswasi da kokonto da ɗimuwa da gigicewa, hankalinsa ya tafi kwata-kwata, ya rabu da shi, ya koma cikin daji, nan yake zama, ya hau saman duwatsu, yana taka ƙayoyi amma bai jin ciwo, yana taka rairayi mai zafi ba takalmi amma bai jin ciwo, yana keta kayansa, yana yaga rigunan shi, yana wasa da ƙasa da rairayi, ya dinga jifa da duwatsu yadda kasan mahaukaci, yana yan surutai shi kadai, bai da abokai sai tsuntsaye.
Nan yake zama yana jin fitansu, yana jin irin abin nan ɗinsu. Zai je bakin ruwa ya zauna, in balbelu suna abu, in yi wani lokaci sai ya tashi yana tambayar su: asir balkada hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawaitu adiru. Da Allah ya ku garkan balbelu, ko akwai wanda za ta ara min fiffike in je in ga Laila in da mata da shi? Haka zai dinga yi. To haka ya shiga cikin ɗimuwa har ya rasa hankalinsa. Amma abin mamaki, duk haukarsa da ka ambaci sunan Laila sai ya dawo ya fi kowa hankali. Duk haukar da yake, da ya ji sunanta zaka ga ya dawo basiran aqilan waquran kayyisan. Allah malam, haka yake. Amma da an daina labarin ta kuma sai ya zare, sai ya sake koma cikin ɗimuwa da wasu wasi. Wata rana aka ce masa, kai ka rabu da Laila, ga mata nan da yawa, ka je ka aure su mana. Sai ya ce wai hal fil wujudi bikran siwaha? Wai dama a cikin halittar Allah baki da akwai wata budurwa ba Laila ba? Shi ya ɗauka dukkan mata maza ne, ita kaɗai ce mace, in ya rasa ta ba aure. To haka yake. Wata rana wani mutum yana sallah, Majnun Laila ya wuce ta gaban sai yana tunanin Laila, bai gan shi ba. Sai mutumin ya yanke sallan, bayan ya idar da sallah ya bi shi ya shaƙo wuyansa. Malam, baka da hankali ne? Kana gani ana sallah zaka wuce ta gabana? Ya ce ayya, dan Allah ka yi haƙuri, ban ganka ba ne, ban ganka ba ne, ina tunanin Laila ne, ba na ganin komai. Ya ce amma abin mamaki, kace kana ne? Ya ce sallah. Ya ce yanzu kai kana gaban Allah ka gani, ni ina tunanin Laila na wuce ban ganka ba. Malam, a sake sallah kaji. To kaga wannan ai kaga ya kai inda ya kai ai. To kuma sun taso tare da Lailan ne tun suna ƙanana, ƴan dangi ne, ƴaƴan dangi ne, tare suke kiwon dabbobi, tare suke yawo, tare suke wasan ƙasa, tare har suka girma. Ƴar baffansa ce ita. To lokacin da suka girma har ma zaka je yana wata waƙa yana cewa ta'allaqtu Laila wa hajrun sagiratu wa lam yabdu lil atrab min sadiya hajmu sagirain nar'al bahma ya laita annana ila al-yawm lam takbur lam nakbur wa lam takbur al-bahm. To har suka girma, soyayya ma sai ta girma. To kullum soyayya tana karuwa har ya kai inda ya kai. To da abin ya nemi ya zarar da shi, sai dangi suka samu baban shi suka ce tunda dan uwanka ne, uban yarinyar nan, ka je ka same shi da maganar yaron nan, kare je ya samu taɓin hankali. Da suka same shi aka gaya masa, aka haɗa shi da zumunci da kusanci, aka roƙe shi don girman Allah ya aura wa Majnunu Laila Laila. Suka gaya mai ga halin da yake ciki, yana rabuwa da gida ya je ya kwana a cikin daji, yana tunani, yana waƙe-waƙe, yana sai baban Laila ya ce sam bai yadda ba, har sai da ya rantsuwa ya ce wallahi la haddathatil arabu anni zawwajtu ashiqan majnunan, la haddathatil arabu anni zawwajtu ashiqan majnunan, la wallahi ba zan ba da ƙofar da Laraba za su riƙa zagi na suna labari wai ni na ba ƴata masoyi wawa mahaukaci, ba zan yi wannan ba. To daga nan fa sai abu ya ƙaru, sai da ta kai idan ya zo anguwar su Laila, idan ya gama zance ya tafi, ya taɓa zuwa ya yi zance da ita, yana tafi akan raƙumi, sai ya ga wani baƙin kare a daji, sai ya sauka ya soke raƙumin ya ba karan. Aka tambaye shi me yasa kai haka, sai ya ce wannan karen ya yi kama da karen da na gani a garin su Laila, ba ya karen gidansu ba ne, ba na unguwarsu ba ne, ba kuma ba ma na garin ba ne, a kama yi da karen garinsu. Shi ne za ka ji mawaƙi yana cewa yara almajnuna fil baida'i kalban fajarra lahu min al-ihsan zaila wala muhu ala ma kana minhu فقالوا لما أنلت الكلب ليلى فقال دعوا الملامة إن عيني رأته مرة في هي ليلى. وريكوا har akwai wanda yake cewa uhibbu li hubbi hasudana hatta hababtu li hubbi hasudal kilabi. Wani malam, to ka gani kai kana son Allah ka zauna kana wargi, ga wani can ya kare shi tanti ne malam ni. To haka yake ya shiga damuwa iri iri iri, har ta kai mutane sun zo sun samu babansa suka ce masa ka kai dan nan naka Ka'aba ka roƙa masa Allah. Suka ce masa law akhrajtahu ila Makka fa awwastahu baitallahi al-harami la'alla Allah yu'afihi min mabtuliya bi. Da dai zaka ɗauki dan nan naka ka tafi da shi ɗakin Allah ka roƙa mar Allah, Wataƙila da Allah ya warkar da shi daga wannan bala'in soyayya da Allah ya jarabce shi da shi. Sai ko ya ɗauke shi sai Makka, suna tafi akan raƙumi su biyu, ya sa shi a gaba. Wani lokaci ya faɗi wasu baituka baban ya yi kuka, wani lokaci ya faɗi wasu baituka baban ya yi dariya, wani lokaci ya faɗi baituka sai baban ya bugo shi daga saman raƙumin ma ya faɗo. Haka suka dinga tafiya. To ana zuwa Ka'aba sai baban ya ce ya Qais, domin sunansa Qaisu Ibn al-Mulawwah, sunansa kenan Ibn al-Mulawwah. To da ya haukace sai aka sa mai Majnunu Laila. To sai baban ya ce masa ya Qais, ya kai ɗana Qaisu. Ya ce na'am baba. Ya ce ta'allaq bi attaril Ka'aba, ɗana kama zanin Ka'aba ka riƙe. Sai ya kama ya riƙe. Sai ya ce ud'ullah ya waladi, roƙi Allah ɗana, roƙi Allah ɗana. Sai ya ce ma za a ƙo baba, me zan ce? Sai ce ka ce Allahumma arini min Laila wa hubbiha, Allahumma arini min Laila wa hubbiha. Da ya kama zani sai ce Allahumma zidni mahabbati Laila wa qurbiha. Baban ya ce ka ce Allah ka hutar da ni daga san Laila da ƙaunarta. Da ya kama zani sai ce Allah ka ƙara min san Laila, ka ƙara min kusanci da Laila. Sai baban ya mare shi. Da baban ya mare shi sai ya ce ya rabbi innaka zu mannin wa maghfiratin bayyid bi afiyatil layl al muhibbina الذاكرين الهوى من بعد ما رقدوا الساجدين على الأيدي المكبين يا ربي لا تسلبني حبها أبدا ويرحم الله عبدا قال آمين. Kadifa ya ce ya Ubangiji kai ne mabocin baiwa da gafara, wato ka saka lafiya da albarka a cikin daren da masoya suke yin soyayya. Wai addu'a ce nan kuma a ɗakin Allah ake. Ya Allah kai ne mabocin baiwa da yawan gafara, ka saka albarka a cikin daren da masoya suke yin soyayya. Su wane ne masoya? Su ne azzakirin hawa, mana masu zikirin soyayya. Su zikirin su ma hawa. Min ba'di ma raqadu, bayan sun kwanta bacci. Su wane ne ya suka su take? Yace as-saqidina alal aidi, masu kwanciya akan hannu, al-mukibbina su rubda ciki. Ya rabbi ya Ubangiji la taslubanni hubbaha, kar ka cire min soyayyar Laila abadan, har abada. Wa yarhamullahu abdan qala amina. Yace baba Allah ya ji kan wanda ya ce amin, Allah ya tsine ma wanda bai ce amin ba. Shin baban ma ya ce amin. To haka suka dinga yi. Bayan sun dawo daga hajji sai dangi suka taru da yayyansa, suka dinga zagin sa, aka dinga kyararsa. Yayyansa suna cewa law ta sha'u salauta anha, law ta sha'u salauta anha, wallahi shikiyanci kake, da ka ga dama da ka rabu da ita. Walaka fi qaumika man hiya khairun laka minha, kuma a cikin danginka za ka samu wadda ta fita. Da ya ji sai ya shiru, sai da suka gama surutu sai ya ce wa qalu law tasha'u salauta anha fa qultu lahum fa inni la asha'u wa kayfa uhibbuha alikun bi qalbi kama alikat bi arshiyatin dila'u laha hubbun tanasha'a fi fuadi falaysa lahu wa in zujira intiha'u. Wai kaji yan uwana da yayye na, wai kaji suna cin wai da ka ga dama, wai da ka tuku daga ƙaunar Laila. Sai na ce musu to ba za a ga dama ba. Eh, an ki a ga dama. Fa qultu lan fa inni la asha'u, an ki a ga dama. Wa kai ba wai ta yaya zan ga dama wa hubbuha alhali santa alikun bi kalbi ya rate da zuciyata kama alqad bi arshiyatin jila'u, kamar yadda ka san ana daura wa guga igiya. Laha hubbu, in ba ku sani ba ku sani soyayya Laila tana da wani irin rabo na soyayya fi fu'adi tana sha'a wanda ya ginu fi fu'adi a cikin zuciyata. Falaysa lahu wa in zujiran tihau, falaysa lahu tihau, wannan soyayya da nake Laila bai da ranar karewa, wa in zujira ko da an mun tsawa. Shikenan da ya ga an takura mai sai ya gudu kawai ya koma Sahara kawai ya je kullum sai ya mata baiti 1000. In yi baituka 1000 gobe waɗanda zai yi sababbi. Gashi nan ka kasa yi annabi baiti 10 kai har yanzu. Wani malam shi baiti dubu dubu yake kuma ba rubuta a jikin rairayi yake abin shi.
Yana jin maganar tsuntsaye, yana jin firarsu in suna waƙe-waƙe duka yana ji, kuma yana hango Laila daga inda take. To ya koma ya je ya rame, ya bushe, ya ƙyafi, ya ɗashi, ya zama kamar ƙashi, fata ta manye a jikin ƙashinsa kawai. To wata rana sai baban abin ya dame, saboda uwar kullum sai ta yi kuka. Sai uban ya ce wa yayyansa, ku zo mu je mu duba yaron nan, saboda uwarsa gashi nan ba ta ci ba ta sha. Suka fita bayan gari suna neman, sai suka hango shi ya tara rairayi, ya hau kai ya zauna yana ta waƙa. Gashi ya rame amma bai ma san ya rame ba, yana ta rubutu da yatsunsa. Lokacin da suka zo kusa da shi sai tashi ya ruga da gudu zai gudu. Sai baban ya ce, ya Qais, ana abukal mulawwah wa hadha akhuka, fadib nafsan wabshir, faqad wa'adani abuha an yuzawwijakaha wa yaruddaka min nifarika wa yunzilu inda hukmika wa ridak. Kai su dawo, ni fa ubanka ne, wannan dan uwanka ne, uban yarinyar nan ya yadda ya ce zai baka yarinyar nan, ka dawo gida, ka dawo gari, ka daina gudu. Ya yadda da hukuncinka, ya yadda da abin da kake so. Sai kawai ya dawo, ya rugo a guje, rungume baban, ce Allah ya ma albarka baba, Allah ya ma albarka. Ka ji ba, uba ne zai sa ɗansa albarka, amma ka ji shi yana sa ubansa albarka. Shikenan da ya zo bayan an zauna an ɗan fira, sai baban ya ce, ya Kaisu, ya kai ɗana Kaisu, amma tattakillah, yanzu kai Kaisu baka jin tsoron Allah, baka jin tsoron Allah, wato raqibu, baka duban Ubangiji. Kam tudi wa hawaka, kam tudi a hawaka, so ne zaka dinga bin son zuciyarka, wata asini kana saba mun a matsayina na ubanka. Faqad kunta arja waladi, a cikin 'ya'yana ba wanda nake so kamar ka, ina da buri a cikinka, ina da raja'i a cikinka. Ufaddiluka alaihim, ina fifita ka akan sauran 'ya'yana. Wa usiruka, na zaɓe ka akan su. Fa akhlafta zanni, ka saba wa zatuna. Wa lam tuhaqqiq amali, ka ka tabbatar da burina akan ka. Falaita shi'ri ma araha mimman yusafu bil jamal wal husn. Kai cona, ka je ka samu wata yarinyar da kwata-kwata ma ba ta daga cikin waɗanda ya kamata a sifanta ta da kyau da cika irin na mata. Wa qad balagani annaha fawha, ni na samu labari ma an ce bakinta ma ƙato ne. Qasiratun gajeriya, jahizatul ainaini, mai jajayen idanuwa, shuhlatun, a cikin farin akwai ja, samijatun, ga hararagarki, sauda, sannan baka ce ba ta fari irin na Larabawa ba. Fa'ud an zikira, yaro ka daina santa, ka dawo, wa laka fi qaumika man huwa khairun laka minha, a cikin danginka kana da wadda za a baka wadda ta fita. Majnun Laila ya shiru yana jin abin da baban yake, sai da ya gama sai ya ce, ya qulu liyal washuna Laila qasiratun, falaita zira'an ardu Laila wa tuluha, wa inna bi'ayniha la'amruka shuhlatun, fa qultu kiramu at-tayr shuhlun tuluha wa jahizatun fawha'u, la ba'sa innaha munakabidi bal kullu nafsi wasuluha. Da baban ya gama magana sai ce, kaji magulmata, wai baban shi, kaji magulmata, wai magulmata ne suke gaya mu wai Laila gajeriya ce. To ba komai, ko da tsawon Laila da faɗinta bai wuce kamu ɗaya ba, ta yi, eh, ta yi a haka. Wai suna gaya mu wai tana da hararagarki, wai tana idan ta jajaye ne, sun manta cewa manyan tsuntsaye irin su ɗawisu su ma idanunsu hararagarki ne, sun manta. Suna gaya min wai bakin ta ƙato, wai menene idan ta jajaye, babu komai, innaha munakabidi, ita ce burin hantata. Bal kai bar wannan ma, Laila ta wuce nan, kullu nafsi, ita ce dukkan raina, wasula kuma ita ce buƙatar raina. Saboda haka wannan zancen banza kuke baba, eh, ku je ku canza shawara. To shine shi Ibrahim radiyallahu anhu ke gaya mana, ya ce wannan yaro ne a soyayya, wannan yaro ne. Saboda haka Laila ta yi kaɗan mu ba ta soyayyen mu, domin Laila ƙararriya ce kuma ƙazamiya ce, tana da dauɗa zahirinta da baɗininta, tana fitsari, tana ba haya, tana jinin haila, kuma za ta mutu ta zama mushi. Amma mu muna ƙaunar annabin da baki ɗayansa tsarki, sallallahu alaihi wasallam. Annabi dukkan sa tsarki ne. Shi ne ce kai da aniya min Salma, Rabani da ambatan matan nan mai suna Salma da matan nan mai suna Laila.
وليلى وقللا
Kai kuma almajirai na, ku karanta wa kawunan ku yawan tunanin
تذكر ربات الجدائل
mata ma'abota gashi abin kitsewa.
مهجلا
Dan ne shi ya ce na ce ku raba ni da ambatan Salma da Laila domin ambatan wannan da daga ambatansa ne
لذكر الذي من ذكره تيب على آدم
aka karɓi tuban Annabi Adamu tun kamin a haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
قبله
Sallallahu alaihi wasallam.
إذ كان فرعا مؤصلا.
Lokacin da ya kasance reshe abin kafawa asali. Wannan baitin yana ishara ne zuwa ayat da Allah yake cewa fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, yani alhama Allahu Adama kalimatin akhadhaha minhu jalla jalaluhu fataba alaihi. Menene manufa? Wato abin da ake nufi, lokacin da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya ci itaciya da Allah tabaraka ta'ala ya haramta masa ya ci, sai Allah ta'ala ya sako da shi ƙasa, da shi da matarsa sai da Hawwa, aka saukar da Iblis, aka saukar da macijiya. To lokacin da aka sauke Annabi Adamu a Indiya a Saran Diba, ita kuma sai da Hawwa aka saukar da ita a Jidda ko Aila, ita kuma macijiya aka saukar da ita Asbahan. To shikenan sai Annabi Adam ya ji kunya, sai da shekara 300 bai daga kansa sama. Shekara 300 ya yana kuka. An ce duk wata korama da ka gani karama hawayensa, duk wata korama, karamar korama da kake gani ta tara ruwa, hawayen Adamu ne. Ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Ya shekara 300 yana kuka saboda wannan wato sabawa Allah tabaraka ta'ala da yi. Shine Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Sai Annabi Adamu ya karɓi waɗansu kalmomi daga ubangijinsa. Waɗannan kalimatin nan, waɗansu malamai suka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, shine kalimatin din. Waɗansu malamai suka ce a subhanaka allahumma wa bihamdika taqaddasa ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sai annabi ya ce duk rabu da su, ba wannan bai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce ƙyale su, fahimtar su kenan. Bari in gaya ma ainihin wancan anna Adama alaihi salatu wassalam qala bi haqqi Muhammadin anta ghafirun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta cewa ya Allah, ina roƙonka dan matsayin Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ka gafarta mini. Sai Allah tabaraka ta'ala ya kalli Adam ya ce wa kaifa arafta Muhammad, wa kaifa arafta Muhammadan? Adam, ya akai ka san Muhammadu alhali bargana halicce shi ba? Sai Adam ya ce lamma khalaqatani wa nafakta fiyya ruha fatahtu aynayya fara'aytu ala saqil arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da ka halicce ni, duk wani abu mai tsada mai daraja in na duba sai in ga sunanka da nashi. Na kalli kafafun al'arshi sai na ga kowace kafa ka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa alimtu annahu akramul khalqi alayka hatta qaranta ismahu bi ismik. Qala na'am. Sai Allah ya ce ƙwarai ko Adamu, ƙwarai Adamu. Wa ghafara lahu bi shafa'ati. Annabi ya ce to daga nan ne Allah ya gafarta masa da cetona. Summa jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Shine zaka shi Ibrahim yana faɗa a cikin Shifa'ul Asqami bihi adamun qattiba hina taqatta'at wasa'iluhu ma in yara min munakkizi. Bihi adamun qattiba cikin Shifa'ul Asqami kenan ko, bihi adamun qattiba hina taqatta'at wasailuhu ma in yara min munakkizi. Da albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka karɓi tuban Annabi Adamu ala nabiyina alaihi salatu wassalam lokacin da dukkan addu'o'insa suka kare. Yayi addu'o'i, yayi addu'o'i, duk sun kare, ba a saurare shi ba. Duk wata hanya da zai bi hanyar ta toshe. To ya ga babu wata madafa sai kira sunan shugaba. Sai Allah ya ce a'a Adamu, ai na ka san masoyi na. Ce ai kaji kaji kaji, ce da Adamu da itace ka cinye duka na yafi. Ƙwarai kuwa, na'am.
به آدم كتيبه وتقطعت وسائله ما إن يرى من منقذ. به آدم كتيبه وتقطعت وسائله موسى ويونس وعيسى وإسماعيل.
والكل جيبذي.
عليه
صلاة الله ثم سلامه فإن بمات المصطفى الغوث كالذي.
عليه صلاة
الله ثم سلامه فإن يوم من سواه تلذذي. الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أجوب بمدحهم فائق لزمري. عليه صلاة الله ثم سلامه فإسنة الهاشمي وأنجدي. عليه صلاة الله ثم سلامه لتؤتي
يعني الكفر درا وتنبذي. الله أكبر، الله أكبر.
عليه صلاة الله ثم سلامه لتؤثر رؤوس الكفر درا وتنبذي.
آمين آمين شو آمين آمين. Allahu akbar. To ka gani ko yana kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan. Wato kai ka ce shi yana nufi ya kai majnunu Laila da kai majnunu Salma, ya kai mai kwaɗayin duniya da kai mai kwaɗayin lahira, ya kai mai neman makamin qurbaniya da kai mai neman makamin gausiya, uturkani duk ku rabu da ni daga ambatan duniya da lahira da qurbaniya da gausiya da Salma da Laila. Aka ce shehu dan me labaran su ba akwai daɗi? Yace domin ambatan wannan da daga ambatan sunansa ne aka karɓi tuba a bisa babanmu Adam ala nabiyina alayhi salatu wassalamu qabla buruzihi fi alamil ajsadi, kafin yi buruzi ya bayyana a cikin duniyar jikkuna.
ذكر الذي من ذكره تيب على آدم قبله إن كان فرعا وأصلا
Lokacin da ya kasance wato reshi abin kafawa asali, yani wato far'an waladan li Adama mu'assala abu Adama wa Hawwa, far'an ɗan Adamu mu'assala, amma a hakika shine baban Adamu. Ibn al-Farid ya yi magana da harshen halara kama aiki sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa inni wa in.